Okay, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Sadiq. So yau zan ɗan wani tsokaci ne akan network marketing, wanda wai suna faɗan shi da Hausa muce mai kasuwancin ƙulla alaƙa. Wanda da yawan mutane sun kasa fahimtar me ake nufi da network marketing. Wanda yau ina son yin ƙoƙarin na fahimtar da mutane me ake nufi da network marketing. Right? Don mutane da yawa a yau ɗin suka ji an ce network marketing, su a tunanin su cewa kawai a kasuwanci ne ake yin shi ta internet. Wannan ba ta internet ba ka yin kasuwanci ba, sai ga ko da yaushe za ka ga mutane kullum ana ta cutar da su saboda mai rashin fahimtar ma me ake nufi da mai network marketing, kasuwancin ƙulla alaƙa. Right? Wanda dalilin sa nake zan yi bayani a kai saboda alhamdulillah shekara na huɗu, ko sorry, shekara na 3 na neman shekara 4 kenan a wannan kasuwanci. So based on my little experience da na samu wannan kasuwanci, zan yi bayani a kai. So abu da zan fahimta me ake nufi da mai network marketing, kasuwancin ƙulla alaƙa, ko wannan kasuwanci ake cewa kasuwancin zamani, me ake nufi da network marketing? Shi ne suka ce mai network marketing a wannan lokacin suke ce mai direct sales business. Me ake nufi da direct sales business? Shi mai kasuwancin da mai za ka samu direct, kai za ka yi connecting wani daga company direct ya sai kaya a company ba tare da mun haɗa abin ce musu middlemen ba. Misali shine kaga a yau da na wataƙila wayan da kake amfani da shi, misali sai ka sayi wayan 100,000. Za ka yi mamaki wataƙila in ka je kamfanin, wannan wayan da ke hannunka ɗin a kamfani bai kai 100,000 ba. Watakila a kamfani suna sai da wayan 60,000. Right? So amma kafin ya zo hannunka kai customer ka sayi wayan 100,000, saboda me? Akwai su matakan da ke zai bi abin ce musu national distributors, wholesalers, retailers, zai zo hannun mai shago tun kai ka je ka sayi wayan 100,000. So kowanne su za su ƙara nasu riban. So abu da network market ta fito suka ce to mu muna so mu yi wani abu ɗaya a nan. Shine me muke so mu yi shine me? Kaga a wannan retailers, distributors, wayannan abubuwan duka ba suka ce to muna so mu cire wayannan mutane tsakiya ɗin nan. So ga kenan in dai a wannan matakin farko da kamfani tana sayar da wayan 60,000 ne, amma kai customer ka sayi wayan 100,000. Kaga an samu ƙarin riban 40,000, ko ba haka ba ne? So abin da network marketing suke ce to mu abin da za mu yi shine me? A wannan matakin in dai kai fa za ka yi sada wanda kayan kamfanin ko za ka yi sada wani da wayan ya siya, to a wannan matakin kamfani ba za ta sayar da wayan 60,000 ba kuma. Ina son fahimci wannan abun. So kamfani za ta sayar da wayan 80,000, ka kenan kamfani ta samu ƙarin riban 20,000, amma kuma kai customer da ka sayi wayan ka samu ragi. Instead of ka sayi wayan 100,000, ka sayi wayan nawa? 80,000, ka samu ragin 20,000. So a wannan matakin kamfanin riban da ta samu, ƙarin riban da ta samu na 20,000 sama ɗin, to za ta ce kuma 15,000 ta biya ka a matsayin kai wanda ka sada kamfanin da mai siya. To wannan shi ne muke da mai network, shi ake ce mai direct sale kenan. Kai kana sada mai siya da kamfani directly. To shine network marketing. Ina son fahimci wannan abun.